Fa wata sabuwa yanzu-yanzun asirin wasu ƙananan yara ya tonu bayan an kama su da laifin garkuwa da mutane. Kamar dai yadda waɗannan yara suka bayyana, lalle akwai wani ogansu wanda yake sa su irin wannan harka na sace-sace. Shi dai ɗaya yaron ya yi bayani cewar lalle bai taɓa yin wannan harka na garkuwa da mutane ba. Lalle wannan shi ne karon shi na farko da ya fara wannan harka. Sai dai kamar abin da ya gaya ma jami'an tsaro shi ne, shi abin da ya sani shi ne lalle yana yin sace-sacen waya. To amma kuma wannan karon wani abokin shi ya ba shi shawara, inda suka je suka ɗauki wani yaro domin a ba su kuɗin fansa. Sai dai kafin a biya wannan kuɗin fansa asirinsu ya tonu. Yanzu haka kuma sun riga sun shiga hannu, sai abin da hali ya yi kenan. Abin da zai baka haushi shine da za ka ga da matuƙar wahala ka samu yara wanda ko shekara 20 ba su yi ba a irin wannan aikin ɓarna. To amma yanzu da dama za ka ga matasa wanda suka shekara 30 ko 40, mafi yawanci su suke ɗauko irin waɗannan ƙananan yara su sa su su lalata musu rayuwa. Ga shi dai wannan laifi na garkuwa da mutane lalle a ƙasar nan tamu Najeriya ba ƙaramin laifi ba ne. Sannan kuma duk wanda ya kuskura aka kama shi da irin wannan laifi, to yana da matuƙar wahala lalle ya fita daga hannun jami'an tsaro ba a kai shi kotu ba, wanda kuma in an je kotu wani lokaci in an same ka da laifi dumu-dumu, wani lokaci hukuncin kisa ne ta hanyar rataya, wani lokacin ɗaurin rai da rai ne. Duk da dai za ka ga da dama su irin waɗannan ƙananan yara wanda ake kamawa da garkuwa da mutane, za ka ga su fa ba bindiga gare su ba, amma tunda sun riga sun raɗa ma kansu suna na 'yan bindiga, to su 'yan sanda babu ruwansu, tunda ko da wani lokaci sai ka tausaya ma kanka ne sannan su ma jami'an tsaro su tausaya maka. Matuƙar kai baka tausaya ma kanka ba, to jami'an tsaro lalle ba za su iya tausaya maka ba. Domin yanzu wannan matashi da bai je ya sa ma kanshi riga na 'yan garkuwa da mutane ba, kuma ya kira da kanshi ɗan garkuwa da mutane, kaga babu yadda za a yi jami'an tsaro su kama shi a matsayin ɗan garkuwa da mutane. Domin yanzu idan ka shiga gidajen yari ka je ka ga irin yara ƙanana irin wannan, wasu an riga an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, wasu kuma ɗaurin rai da rai, wasu kuma an yanke musu ɗaurin shekaru 10 ko shekaru 20. To lallai za ka yi mamaki ka ga shin wayannan ƙananan yara yanzu inda a ce gidan masu kuɗi ne, to lallai za ka same su lallai suna can suna ci gaba da karatu ne. To amma kuma sai gashi saboda haɗuwa da muggan abokai, gashi nan abin da halin da ya ja musu na shiga wannan gurɓataccen guri. Kuma mafi yawanci da kaji ana cewa lallai gidan yari gidan gyaran hali, wannan maganar banza ce, babu wani hali da ake gyarawa a gidan yari. Kai mafi yawanci wani ma in ya je gidan yari ne lallai halinsa na iya ɓatuwa, tunda za ka ga wasu gidajen yarin akan ci sa'a ana koyar da karatu kuma halin yana iya gyaruwa. To amma wasu gidajen yarin za ka ga lalle babu abin da ake koyar da sana'a, babu kuma abin da ake koyar da karatu, wanda sai dai ka ga mutum kawai ya ci ya sha ya kwanta ne, babu wani aiki da zai yi. To amma ka ga in a ce yanzu kowane gidajen yari lalle ana koyar da sana'a sannan kuma ana koyar da karatu, to lalle shine za a ce lalle in ka shiga irin wannan guri, to lalle ana ma nasiha, ana maka wa'azi, sai ka ga wani sa'a halinka zai gyaru. Amma wasu za ka ga sun je gidan yari ya fi sau 10, amma in sun je sun fito, to za ka ga abin da suke lalle ba za su fasa ba, tunda dama wani za ka ga duk abin da zai yi bai wuce sace-sace. To sai dai yanzu za ka ga ko abin da kake ganin lalle kamar ƙaramar sata ne, to wani lokaci zai iya zama babba. Domin yanzu kowa san cewar ɓarayin waya su ma suna kama mutane suna kashewa, ɓarayin mashin suna kama mutane suna kashewa, wanda da dama za ka ga wani lokaci za ka kai kaman ka saci waya ne, to amma sai a kama ka kuma da laifin fashi da makami. Domin dama fashi da makami, tunda za ka ga in ɓarayin wayan nan suka nemi ka ba su waya baka ba su ba, take yanke za su buga ma wuƙa ne su kashe ka. Yanzu musamman a jihar Kano wani lokaci za ka ga keke NAPEP za su je su karɓo na haya, inda za su zo suna yawo da ita a cikin gari. Kai a matsayinka na baƙo ka shigo garin Kano baka san kowa ba, da zaran ka shiga keke NAPEP ɗinsu a matsayin fasinja za su kai ka guri kaza, sai sun shiga da kai lungu, a ƙarshe sai su zare makamai su buƙaci lalle ka ba da waya. Wani lokaci ma ba za su buƙaci ka ba da wayan ba, za ka ji kawai an burin makama wuƙa ne, wanda kuma a ƙarshe a zare wayanka a turo ka ƙasa. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa za ka ga da dama jihar Kano idan an kama irin wannan ɓarayi lalle ba sa tsayawa sanya, take yanke. Wani lokaci za ka ga in Allah ya ba da sa'a an kama ɓarawon, za ka ga ana ƙona su ne, wasu kuma su samu su gudu su tsira da ƙyar, sannan kuma ka ga an ƙona keke NAPEP ɗin. Domin ko a kwanakin baya akwai wani ɓarawo da aka kama na waya wanda ya ce lalle wannan keke NAPEP ɗin yayansa ya sayi masa ne domin ya daina zaman banza ya je ya yi sana'a. To amma kuma a ƙarshe ya je kuma ya shiga harka ta ƙwacen waya, wanda kuma sanadiyar haka lalle jama'a suka biyo shi inda aka kama shi, shi ma da ƙyar ne ya samu ya tsira kai shi da aka kai shi gurin jami'an tsaro. Amma kuma wannan keke NAPEP yanzu an ƙona ta, wanda yanzu kaga yayansa in ya ji wannan labarin ba zai taɓa jin daɗin haka ba, wanda kuma a ƙarshe yanzu in ya gamu da yayansa zai ce lallai share aka yi masa, ba wai satan yi ba, kuma alhalin ya san satan yi. Domin babu yadda za a yi kawai mutane su kama ka da duka ba tare da wani dalili ba. Dole duk yadda aka yi lallai akwai wani abu da ka nuna na wannan yunƙurin sata, tunda da dama wani lokaci za ga su kansu irin wannan ɓarayi.
In sun tafi wajen wannan satan waya, to lallai suna rasa rayukansu. Kuma idan ba ku manta ba, a jihar Kano ne kuna gani wani bawan Allah ya shiga har gidan matan aure, inda ya kama wannan matan aure, bata ji ba bata gani ba, da ita da 'ya'yanta kana gani ya kama ta ya kashe ta haka kawai saboda tsabar son zuciyar da ake fama da shi a wannan lokaci tare da abokansa, wanda kuma dama wannan kisa shi ma baccin asirin sa ya tonu an kama shi a wannan lokaci. Ba wai shine kisan sa na farko ba, a'a, dama ya riga ya saba aika aika irin haka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyo.
Alaikum, sunana Abubakar Abdullahi.
Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron kuka yi kidnapping ɗin shi?
Zan gaya muku tun daga farkon abin jiya. Daman ranar, tun ranar nan Aliyu ya zo ya same ni. Ya ce dan Allah yana da waya. Ya ɗauki waya a gidan Alhaji Bello. Wata sabuwa. Farkon magana sai ya ce, na ce to yanzu za mu je mu saida. Sai ya ce min to. Da muka je ɗauko wayan, da ya je ɗauko wayan sai ya ta min yawo da hankali, ya ta min yawo da hankali. Ashe to wayan ya samu wanda zai siya ma, sai aka saida wayan. To sai yake ce min ai da wani yana ɗaukar kuɗi a gidan Alhaji Bello, idan mata Alhaji Bello tana waje tana aiki, shi kuma sai idan yana Farko da ke ina son gaya muku da abu So, sai jiya Sai jiya Aliyu ke cewa ai wallahi baban su wannan Mashkur da za mu samu inda za a ɗauki Aliyu.
Ya aka yi aka ɗauki yaron Alhaji? Eh, kawai maganan kidnapping ɗin yaron Alhaji.
Mashkur ai ba musu zai kawo ko nawa ne, ya ce zai kawo miliyan 30. Ke cewa haba, baka da imani ne, wani irin miliyan 30? Ka san yadda ya nemo ina ma laifin miliyan 1 ko 2, bai dalla ni ban da hankali ga za ku ci zai gaya muku. Sai ce to shikenan, yanzu ya ce mu je wajen Catch Fire. Ya ce mu je wajen Catch Fire. Ce to shikenan mu je. Sai muka je kafar muka zo na sai ka Catch Fire nan, sai yake gaya mu Catch, muke gaya mu Catch Fire. Sai yake ce to shikenan. Sai aka samu ai Aliyu ya ce ai shi tunda ni ban shiga gidan dama ba layin ma saboda dama ni layin ana an sami ido da an gani dama ko me ya fice ya samu mata mun kashe ni. To shi Aliyu dama da aiki an yarda da shi, ko zai iya shiga ko ina a layin.
Wane ne ya ɗauko yaron Alhaji?
Aliyu ne ya shiga cikin ƙofar da yaron ya fito.
Wa ya zo ya kai shi Kabala cikin?
Ba kai shi aka yi ba, yaron ya Catch Fire ne zai anshe shi a lambu.
A hannunku?
Da haka ji ina baka labari. Ka san me ya faru? Ni na je gida in yi kashi in dawo. To sai dama in Catch Fire na lambu yana jiran mu. To kamin in je in yi kashi in dawo, sai Aliyu ya ɗauki yaron, sai ya ganga da shi, sai samu suka gan shi samun layin mu. Sai suka ce ina ka je? Ya ce zai je can dire. Ni kuma da na zo tambaye su da Allah ina Aliyu, ya ce ai ya gangara da musu. Kawai na goga da gudu, nace saboda idan ya ce idan ya aka je ya baka ci yaran nan, to su annan su sun gan shi, dole za a zo a ga daga baya. Sai na fita da gudu na je lambu, ban gan shi ba. Na hau mashin na tafi Kabala, na ga ɗakin a kulle. Sai na buɗe ɗakin lamun ba kuɗi, na shiga na daga ba kowa. Na je layin Katafawa, sai aka ce min ai wannan Catch Fire sai ya je Nariya wajen abokin shi, ya wasan shi Shaibu. Shaibu sai ce to sai na ƙara to ina komawa layin kawai na ga sai wannan Aliyu ya ce ai sai ya riga ya ɗauki yaran ya kai. Me nake cewa to kai me yasa ka ɗauka kuma kana ji an ce Usaman gidan Malam Ladan ya ganka, ya aka kira shi ka tambaye shi zai gaya ma ya ganka, me yasa ka ɗauka? Sai ya ce ai dalla ban matsala, shi ko an tambaye shi zai ce shi ne. Ce to shikenan. Sai na taho aka fara cigiya, ana tambaya ana tambaya. Ya ce Aliyu ni dai ban so aka ɗauki yaran nan yau ba, saboda kaga sun kusan tashi, ni ga mahaƙwa muka je muka ɗauki kuɗi a cikin gidan, mu ɗauka kuɗi ko da 10,000 ne mu ƙyale yaran nan. Aliyu shi Aliyu ya ce wai dalla miya mai 10,000 ya yi yaran kishi ya shi swati alƙawarin 20,000 20,000, ya musu ƙaryan wani yaro zai kawo mai kuɗi, shi yasa yake so a kawo yaran nan. Wai eh sai ya ce mun to nace yanzu kai na a tunanin ka nawa za a ba mu? Sai ya ce ai mu ce mai fara ba mu 200,000. Na ce kai yanzu Aliyu aka ba mu 200,000 to ai dole za a gane in aka muna kashe kashe a layi. Sai ya ce shi ina gwan shi ko me za a mai ai ba zai gaya ba. Sai ce to shi kenan Aliyu, sai muka wuce. To sai ya zo ya na gaba ɗaya layi ya burkice. Aka kira baban yaron nan, baban Mashkur, aka kira shi aka ce a yaro ya ɓace. Sai ya dawo da su samu ana ta bincike alayi, ana ta duduba kwangwaye kwangwaye. Sai Aliyu ya ce maka Alice ai wahal banza su gama su yi su wannan. Sai ce to shikenan. To shi Aliyu kana ji, to aka gama wannan gaba ɗaya.
Yanzu misali, wane ne ya kawo wannan Catch Fire line?
Wanda ya kawo daman ya Catch Fire yana zuwa layin wajen Wajen imana mashi, kasan daman layin su mashi kenan.
Wajen wa yake zuwa? Daman wannan ita sana'an kuna zuwa ne daman a ɗauka?
Ya ka ji nan gama ni daman sana'a ni wannan sana'a ban taɓa yi ba sai wannan karan. Ni dama
Amma shi Catch Fire yana sana'a?
Yan a fashi shi gaskiya yake ɗaukan kayan mutane yake kan yi Allah in ce sai dai mun sani ko a ɓoye yana yi, saboda wani magana ma bai cika so yana gaya mana ba, sai ya ce mu yara ne mu za mu tsawon gayan gaskiya, bai so yana gaya mana wata magana. Wannan sirrin ma an suna yi sai ya ce mu tashi mu ci, ba zai gaya a gaban mu ba. To shi ne idan da Jiya ba a gida na kwana ba.
Jiya kuma a gida ka kwana? A ina ka kwana?
Ina na je wannan ne a junction na kwana.
A junction. Yau da safe ka koma gida?
Gaskiya ai ga na koma ga za a riƙe ni za ka to shine.
Abdulrahman ya san ka kwana a wajen shi?
Abdulrahman da Manu ya san na kwana a cikin kantina, shi ma ya rufe ni. Ka san me ya faru ne aka kama ni ma?
Wani Abdulrahman?
Ai wala.
Wani Abdulrahman?
Ina gaya ina gaya ne.
Wani Abdulrahman?
Wannan Abdulrahman da aka kama, ka san me yasa ma ni aka kama ni yanzu?
Kai.
Maman mu ce ta ce in zo in ga gaskiya ba abin da zai faru da ni.
Kai. Ina barayin da suka zo gidan Alhaji?
Bello. Wa alhamdulillah. Wannan barayin. Aliyu ne da ya ce mun ya ɗauka kuɗi. Kana ji? A gidan. To ni kuma ina gaya ma ne oga, bari ma ƙarya ba ai, tunda na ce ma ai ko ne
Su wane ne kawai, ba wani bata
To su wane ne suka zo wajen Alhaji?
Sai ni amfani da wannan satar da aka yi saboda Aliyu ya dinga kawo kuɗi na gidan Alhaji Bello, ni ce ai wannan satan ma ni mu muka sa. Kana ji? Sai ya ce dan Allah abu. Ni ce wallahi, sai ya ce ai ka ga yanzu za mu dinga
To sauran kuma membobinmu da aka yi su wane ne?
Tsakani da Allah ai wannan kakkace na raina ka na ma ƙarya. Na ga ma duk abin da ka din in dai na sani zan baka amsa, wallahi wannan kuma ban san shi ba.
Da me da me ka taɓa sata?
Na taɓa ina ɗaukan waya, wayoyi, wayan mutane. Tun da ni abin da ma dai yake cutar ta na ɓarayin da nake bi sun mashi. To kuma tun da iyayena da suka
Su mashi ne da me kuka taɓa ɗauka?
Mashi tsakani da Allah waya nake ɗauka, ina ɗauko kuɗi sai in bashi zai siya min.
Yanzu ina za mu ga mashi?
Mashi ga akwai kuɗi ga na kira shi sai in ce mai yana ina ne, ina ma ina da lambar shi a kaina.
Ka nan ban shakan ka?
Ina da lambar shi a kaina.
Ka nan ban shakan ka?
Eh, ai na ga muku gaskiya duk abin da na sani.
To yanzu da mashi da wane ne?
Mashi wanda nake ba abu sai da mu.
Eh, wanda dai kuke harkar sata.
Da daɗi sai kuma daɗi sai dai mun magaba da shi saboda shi yanzu yana Billahi bago.
To shi ba hagu fa? Eh.
Gaskiya shi muna amma tsakanin Allah mun ta ɗauka abu da shi ba, sai dai shi in bashi abu kawai ya je sai da mu. To shi ma tunda muka samu matsala shi ya mun ya cuce ni. Zan ce to shi kenan ai in
Wa da wa kuke siyan ma?
Eh, kamar wani na gaskiya waya nake ɗauka ko a tamfa in shiga.
To wa kake zuwa ku siyan ma?
A kasuwa nake saidawa ƙauye.
Ka san inda kake siyarwa a Royal din?
Wa ni in kamar yanzu in shiga kasuwa ne kaga ai za su ce ko daga an ganka dama a ce ya ka kawo kaya ne, haƙuri da Allah. Eh, an ka kawo kaya ne sai mutum ya ce eh
Kai.
To yanzu wannan yaron da kuka yi kidnapping, ka san inda yake yanzu?
to ka bata amma zan gane na san mutum ɗaya. Eh. Na ce ma na san dai inda Katifa yake, amma tsakani da Allah ban san inda Mashko yake ba. Amma Mashko na cikin Eh, shine ai Katifa ba Katifa to ba yaron na hannun Katifa ba.
Ka ce mana ka san inda yaron yake.
Ina inda catch fire yake?
Yana Kabala kayan Katifawa.
Ka san
Ka san ɗakin?
Na san ɗakin.
Ana zuwa za a same shi?
Allah ya yarda za a same shi.
To alhamdulillah.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.